Mu ba dan Allah ku ba da za ku taimaka mana, eh, da za ku taimaka mana, saboda irin wannan murnar ne ake taɓa yin wannan abu. Kowa ya riga ya sani wannan bayan Allah mun kawo su Kaduna, daga Kaduna mun kawo su Kano, sorry, kuma mun yi wasa da su a gidan wasa jami'a, mun yi wasa, mun sada zumunci. Saboda haka muka yi draw da su. Akwai wato ainihin kofi, akwai sanda irin wannan kenan. Allah da ikonsa muka karɓi sanda, suka ɗauki kwato kofi suka tafi da shi Kaduna. A shi kuma wannan wasan da aka ƙara shiryawa still wasa ne karo na biyu. Dama muna so za mu je Kaduna. Yanzu wannan wasan da aka shirya na biyu, a result ɗin abin da ya bamu, abin da ya bamu, abin da ya bamu, za mu gaya mutane yanzu kowa ya ji, saboda mu dama a zuciyarmu mun riga mun kaddara abin kowanne side, ba za mu yi bambanci ba, duk inda ya shi za mu. Saboda haka mun kiyasta, mun duba, mun ga aiki ya yi kyau, Kaduna ta burge, Kano ta burge. A ƙarshe abin ya bani mamaki, wato 'yan abin fa tsirarin bayawa, sai aka samu wannan garin, aka samu wannan garin. To dai jama'a, a taƙaice Allah ya ba wa birnin. To jama'a, a taƙaice Allah ya ba wannan gasa wato birnin Kano, wato birnin Kaduna, birnin Kaduna, birnin Kaduna, ba Kano ba, birnin Kaduna, birnin Kaduna, eh, birnin Kaduna. Ina yan Kaduna? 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 Ya ɗaya ɗaya a koma na huɗu. Ina san shi, ina san shi, zo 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 zo. Eh, za hoto. Za mu ba Mr. President ɗinmu dama zai mai wannan abu. Da Allah ku ɗan baya. Eh, Mr. President.
Jama'a, salamu alaikum. A wannan a saurara dala, wannan wasanni da ake gabatarwa tsakanin manyan kungiyoyi ne guda biyu, na Kano da Kaduna. Ƙungiyoyin nan duk na shugabanni ne. Dala saurare mu haba. A Kaduna, wato Dan Baiwa One Entertainment, ga shi nan a tsaye, shi ne PRO na ƙasa na wannan ƙungiyoyi da suke gabatar da drama a ko'ina a faɗin Najeriya. Sannan kuma Kano State Sunshine Entertainment, shi ne Baiwa, shi ne Kano State Chairman kamar inda kowa ya sani. Saboda haka duk shugabanni ne a cikin ƙungiyar mu da muke gabatar da harkokin nan na wannan sana'a. Saboda haka muna yi ne don saboda kulla zumunci. A matsayina na shugaba na ƙasa, na zo bayar da wannan kofi a ga shugaban a Dan Baiwa One Entertainment, wanda shi ne a na ɗaya a cikin wannan gasa wanda aka gabatar, Malam Yahaya Dan Baiwa.
Thank you, DJ. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Thank you. Muhammad Gali Usman. Wani bawan Allah ya yi da abubuwan ɗansa Muhammad Gali Usman. Wani bawan Allah ya yi da abubuwan ɗansa.
Ya kaji da kuka samu wannan kofi?
Ina matuƙar farin ciki. Ina mai godewa wannan abu.
Bidiyo ake mai Eh, an gama.
Wannan kofi muna alfahari da shi. Kuma Kano ma garin mu ce, mahaifan mu ce. All the same kawai. Ina farin ciki kawai.
Me za ki ce da masoyanki na Kano?
Ina musu fatan alkhairi, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara buɗi da Dukiya ta mai albarka, Allah ya ƙara mana zumunci.
zumunci.
Mun gode, mun gode sosai.
Ya kika ji da kuka samu wannan?
Wallahi mun ji daɗi kan gaskiya, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara dukiya mai albarka. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mai wa Allah godiya da ya bani damar ikon zuwa wannan rana na gasa, wanda duk gasoshin da ake yi gaskiya ban samu dama ba saboda fita wa'insu ƙasashe ko kuma wa'insu jihohi da nake yi akan ayyuka na wannan ƙungiya ta Supreme Council. Wannan.
Gasa tsakanin Kano da Kaduna ba wai yau aka fara ta ba, abu ne na sada zumunci da ake don saboda ƙara ƙulla danƙon zumunta tsakanin ƙungiyoyi guda biyu, tsakanin Sunshine Entertainment da take a nan Kano da kuma Ɗan Baiwa One Entertainment da take a Kano. Wayannan mutane daman zakakurai ne su wajen shirya wasanni, kuma sun saba da duk irin abubuwan da za a yi na ƙirƙirar abubuwa, sai kaga wayansu abu sabo ba wai wanda ake yi ba. Saboda haka wayannan mutane sun cika zakaran gwajin dafi a cikin harkokin nan, kuma shugabanni ne. Dan Baiwa One Entertainment shine national PRO na ƙasa na Supreme Council of Hausa Theater. Haka zalika shi kuma Boy One shine chairman na Kano State na Supreme Council. Saboda haka shugabanni ne wanda daman suna da knowledge akan abu, kuma haka muke son kowace jiha mu riƙa ganin ana yin abubuwa na sada zumunci tsakanin wane da wane. Idan babu irin wannan, to babu zaman lafiya. Mu kuma mun tabbatar da cewa wannan ita ce za ta ƙara kulla danƙon zumunci, domin za mu ƙara faɗaɗa irin wa'annan wasanni da sauran jihohi na sauran kudu da makamantansu, insha Allah. Mai magana Awolu Salisu Bolo, National President, Supreme Council of Hausa Theater. Na gode.
Wannan nasara ai tamu ce gaba ɗaya. Kuma dama Allah ya rubuta cewa za a same ta, za a same ta. Ba abin da za mu ce mu Allah godiya mu ce alhamdulillah.
Me za ki ce dangane da nasara da kuka samu?
Gaskiya mun gode Allah, alhamdulillah. Mun gode gaskiya. Su ma 'yan Kano sun yi ƙoƙari, sun yi wasa, amma dama abu aka ce gasa aka sa, dole ne sai an samu mutum ɗaya shi zai yi nasara. Kuma mu 'yan jihar Kaduna muna masoyan mu 'yan garin Kano, muna ce musu mun gode kuma Allah saka da alkhairi. Mun gode da ƙaunar da suke nuna mana, mun gode, mun gode sosai.
Bai fara.
Fara, alhamdulillah, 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 wasa ya yi kyau, an tashi lafiya. Wannan wasa da aka yi dama na sada zumunci ne tsakanin Kaduna da Kano, kuma Allah ya ba wa Kaduna nasara. Don haka ina fatan mu ma nan gaba muka je mu yi wuf da abin da suka sako. Na gode, sunana Hassan Shiwa, sunana Hassan Shiwa, na gode, na gode.
Me za ka ce dangane da nasara da mutanen Kaduna suka zo suka samu a Kano?
Gaskiya mun ji daɗi. Wannan taro namu ne dai mu 'yan gida. To mun zo, 'yan Kaduna sun zo sun ci gasan kofin da mu muka sa shi, kuma sun yi da mu. Gaskiya mun ji daɗi, an yi lafiya, an tashi lafiya, alhamdulillah.
Za ka yi, za ka yi.
Godiya muke yi, alhamdulillah.